To, a wannan bidiyon za mu yi amfani da application ɗin CapCut domin ganin yadda ake wannan cloning ɗin. So amma da haka, in yau ka fara zuwa tashar nan ko kuma ka daɗe kana zuwa ka manta ka danna subscribe ba, so ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sannan ka mana like, sannan ka sharing. Saboda haka yana da matuƙar amfani. So in ka kasance baka da wannan application na CapCut, za ka shiga Play Store, sai ka yi downloading ɗin shi. Ga tambarin shi nan na sama shi a face ɗin bidiyon nan. So bayan ka yi downloading ɗin shi, za ka shiga application ɗinka na CapCut. So ga shi nan mun shiga namu. So bayan ka shiga nan, shine interface ɗin da ka fara editing ɗin wasu videos ɗin naka, wato shi ake ce ma draft kenan. So za ka iya zuwa ka yi clicking ɗinsu, sannan ka shiga ka ci gaba da editing ɗinka. Na sama kuma, shi kuma in za ka creating sabon video kenan. So za ka shiga. So bayan ka shiga, sai ka shigo da bidiyon da kake so ka editing ko kuma hoto. So bari mu duba bidiyon da muke so mu editing, sai mu shigo da shi. So sai ka danna add. Yawwa, so ga bidiyon mu ya shigo cikin application ɗinmu na CapCut. So ga bidiyon mu nan a ƙasa inda na ja arrow ɗin nan. So nan shine timeline. So a nan da abin da ka yi uploading ko ka shigo da su, ka yi importing ɗinsu, za ka gan su a nan. Kenan nan yana layer 1. In ka ƙara shigo da wani bidiyon, zai zama ya kasance a layer 2 kenan. So ga shi nan bidiyon mu. So farko in za ka yi wannan bidiyo mai abin mamaki, ka raba kanka kashi uku, huɗu, sama ma da haka. So bidiyon za ka yi shi na farko, misali kamar yadda kuke ganin wannan, ni kaɗai, bidiyon farko ne da na yi ni kaɗai. So bayan na gama, sai na tafi, sai na zo na ƙara yin wani bidiyon wanda ya zama shi ne na biyun kenan. So sai na ƙara koma, sai na koma na yi na ukun. So kun ga ga yanda yake. So wannan shine short bidiyon da na yi kenan, ya zama kamar ni uku kenan. So farko in za ka yi editing, za ka zo ka yi cutting ɗin abubuwan da ya kamata ka cire shi. Kamar misali wannan daga nan, sai ka zo ka cutting kamar yadda muka yi su split, su cut, su wane ne a KineMaster. So shi ma wannan haka yake. So za mu shiga farko, ga inda aka sa split, sai mu danna split. So bayan splitting, sai mu goge na farkon, tunda ba daga kan shi muke so fara ba. Sai mu ja bidiyon mu zuwa daidai inda wannan bidiyon na farko ya ƙare. So daidai nan sai mu cutting ɗin shi. So bayan mun cutting ɗin shi, sai so bidiyon ya zama guda biyu, da na farko da na biyu. So wannan na biyun za mu selecting ɗin shi. Bayan mun selecting ɗin shi, sai mu zo wajen tools ɗinmu nan ƙasa kenan, sai mu dragging ɗin shi zuwa wajen da aka sa overlay. So ga inda aka sa overlay, sai mu danna overlay. To gashi nan ya yi ƙasa, ya koma layer 2 kenan, bidiyon mu na inda muka yanke video 2 kenan. So ga shi ma nan bidiyo na layer 2 shine yake displaying a screen ɗinmu. So shi ma daidai wajen da muke so mu fara, sai mu yanke shi, sai mu danna split, sai mu goge wannan na farkon, sai mu dragging ɗin bidiyon mu zuwa ƙarshe. So bayan mun dragging ɗin shi, shi ma sai mu dinga tafiya zuwa daidai ƙarshen bidiyon, daidai nan kenan. Shi ma sai mu yanke shi. So bayan mun yanke shi, wannan na ƙarshen sai mu goge shi. So bayan mun goge, so ka bidiyon ya zama biyu kenan. So akwai abin da ake ce ma mask. So wannan mask ɗin shi za mu je mu yi amfani da shi mu merging ɗin bidiyon mu ya zama yana displaying a lokaci ɗaya. So mun yi selecting ɗin shi haka, sai mu je ƙasa wajen tools ɗinmu inda aka sa mask. So ga mask, sai mu shiga mask. So amma wannan application yana amfani da internet. So dole sai ka dinga kunna internet ɗinka, wato data ɗinka, domin ka yi amfani da shi. So yanzu ga shi mun kunna wannan internet ɗinmu. So ga shi nan yana loading. So ga shi ya buɗe mana. So ga wannan ɗin mask nan, za mu zaɓa wanda muke so mu yi amfani da shi. So sai mu danna split na farko. So kun ga ga yanda ya nuna mana.
Bari mu koma wajen mask ɗinmu. So sai mu rotating ɗin shi zuwa daidai inda muke so bidiyon mu ya kasance. Zuwa daidai inda muke so ya kasance bidiyon mu. So wannan kenan. So yanzu kun ga, yanzu bari mu playing ɗin shi. So gashi nan ya fara. So kun ga yanzu mun yi bidiyo guda biyu kenan, kamar twins kenan. So mun yi wannan kenan. So saura guda ɗayan kenan. So wannan bayan ka yi wannan, za ka je sai ka yi exporting ɗin shi. So in za ka yi exporting, ka yi saving ɗin shi, za ka shiga wannan arrow na sama. So bayan ka shige shi, so zai yi exporting. So bayan ka yi exporting ɗin, sai ka ƙara komawa new project. So bayan ka koma new project, sai ka ƙara importing ɗin wannan bidiyon wanda ka yi saving daga farko. So kun ga yadda yake. So sai ka ƙara shigo da wannan bidiyon tunda ɗauka uku ka yi na ƙarshen, sai ka zo overlay. Ga inda aka sa overlay nan. So shine aka ƙara shigo da wani misali hoto ko bidiyo wanda za ka ɗaura a saman wancan. Sai ka zo ka duba bidiyon ka, sai ka importing ɗin shi. So sai ka zo ka yanke shi daidai wajen da ya fara bidiyo na uku. Yauwa, daidai nan kenan, sai ka danna split. So bayan ka danna split, sai ka goge na farkon inda baka so. So bayan ka yi haka, sai ka yi dragging ɗin wannan zuwa farko shi ma. Bayan ka yi dragging ɗin shi, sai ka sa shi daidai wajen da wancan ya ƙare, sai ka yi splitting, sai ka goge na bayan. So bayan ka yi wannan, amma before that za ka yi expanding ɗin bidiyon zuwa kamar girman wancan. So bayan wannan shi ma sai ka zo ka yi selecting ɗin shi na ƙasan, sai ka je wajen mask ɗinka. So bayan ka shiga wajen mask ɗinka, sai ka danna split. So bayan ka danna split, sai ka zo shi ma ka daidaita shi daidai yanda guda ukun za a gansu. Sai ka ɗan mai shadow yanda ba za a gane akwai wani irin haɗuwa a wajen ba daidai wajen. So sai ka playing ɗin shi ka gani. So kun ga bidiyon mu mun koma mu uku a bidiyo ɗaya. So wannan kenan. Abun is very very simple. Iyan ƙasa ya fi na sama girma kenan. So za ka zo ka ƙara daidaita shi, ka ɗan yo baya da shi kaɗan inda zai saiti da wancan. Yawwa, wannan kenan. So haka ake editing ɗin bidiyo. So za mu ci gaba da kawo muku videos da suka shafi video editing, amma abin da muke so da ku, danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. Mun gode. So wannan za ka yi saving, sai ka danna export, sai ka yi saving ɗin shi.